Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. 'Yan uwana, na marabce ku a wannan tafsiri na Lahadi ta 20 ta shekara. A cikin wannan Lahadin za mu yi koyi da abubuwa biyu. Na ɗaya shi ne game da gaskiya. Na biyu kuma shi ne wahalar da mutane suke sha duk lokacin da sun faɗi gaskiya. Akwai karin magana da ake ce, gaskiya tana da ɗaci, domin mutane ba su amince da gaskiya. Kuma wannan za mu ganta a cikin karatunmu na rana ita yau. Na farko, cikin karatunmu na fari, mun ga yadda an zura annabi Irmiya cikin rijiya mai laka domin ya faɗi gaskiya. Da ya faɗi gaskiya, annabawan karya da kuma sarakunan karya da har ma da firistocin karya sun tayar masa, har sun sa an sa shi a cikin rijiya. Daga baya mun ji yadda shi wannan wanda ake kira Ebed Melek ya je ya samo sarki ya gaya masa wannan mugunta wanda aka yi ma Irmiya har aka cire shi daga rijiya. A cikin karatunmu na biyu, mun ji shi wannan wanda ya rubuta wasiƙa ga Ibraniyawa yana ce, tun da muke kewaye da mutane, wato waɗannan wayanda suna kewaye da mu suna shaidu ne, suna taimaka mana ta wurin addu'o'insu, dole ne mu mu ci gaba da tsere ko da muna cikin wahala ne, domin har mu karɓi kambin ɗaukaka. A bishara namu kuma, shi Yesu cikin koyaswansa yana gaya wa almajiransa, yana gaya mana mu kuma a rana ita yau cewa bai zo wannan duniyan domin ya kafa salama ba, amma ya zo ne domin ya hura wuta. So da yawa ba mu gane wannan kalmomin Yesu, amma za mu gane shi ta wurin gaskiyar da ya faɗa. Har domin da yake faɗan gaskiya, har su mutanen Ibraniya sun tayar masa. Me ikkilisiya take so mu yi koyi da ita a rana ita yau? Na fari, duk mai faɗan gaskiya yana da wahala, zai sha azaba sosai. Amma ba wai domin tsoron azaba sai ya yi shiru ba. In mun ga duniya namu a yau, mutane da yawa suna shan wahala domin wanda ya kamata su faɗi gaskiya ba su faɗan gaskiya. Shi ya sa Yesu ya ce, dole ne mu zama masu faɗan gaskiya domin shi ne gaskiya. Na biyu, ta wurin karatunmu na biyu, mun ga yadda ake kiranmu mu ci gaba da tsere, domin duk waɗanda sun rigaye mu, waɗanda sun faɗi gaskiya, sun karɓi kambin ɗaukaka. Mu ma in mun ci gaba da tsere, in mun ci gaba da faɗin gaskiya, ko da shike duniya za ta hukunta mu, amma mu ma za mu ci nasara cikin tserenmu har mu karɓi kambin ɗaukaka. Yayin da mun ci gaba da nazari a cikin wannan karatunmu na yau, bari mu roƙi Ubangiji Allah ya ba mu grasiyansa domin mu zama masu faɗin gaskiya, ya kuma ƙarfafa mu cikin faɗin gaskiya. Bari Ubangiji ya albarkace kalmominsa a cikin zukatanmu. Ubangiji ya kasance tare da ku. Bari albarkan Allah Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sauko a gare ku ya tabbata da ku yanzu da kullum.